A banza. Na farko za a tadda ki da kin ware kwana biyu, za a tadda kin yi girki. Na farko ki tuwo, ki yi shinkafa, ki taliya, ki miyar kuka, ki miyar kubewa, ki miyar ganye. Masu ci kuma su zo suna taimaki wada ana wannan irin wani irin abu ne wannan, mina ne kika samu nan, da Allah ki karo miya, haka kuke abin naku.
Ƙwarai ku.
Kuma dole ta bada haƙuri, kwastomomi ne. To da gidan miji ne, miji ɗaya ne shi zai sa ki ki yi ki bari kuma ki koma ki kwanta ki huta. Kuma mu'amala auren kuma dole sai an yi da ke, mazan za su zo su yi mu'amala da ke ko dan ke ma ki biya buƙatar kanki.
Ƙwarai ku.
Kuma wanda zai zo ya mu'amala aure da ke bai taba gaida uwarki ba, bai taba gaida ubanki ba, bai san danginku ba, kuma yayi abun da ke ba mutunci, in ta kama kuma ya zazzagi ubanki.
Har bugu ma.
Komi abun da kika guda gidan miji sai kin tadda linkin ba linkin shi. Aikin banza sai karuwa.
Ƙwarai ku.
Ta bar kowa nata ta tafi wani wuri tana ta wahala kuma a wulakance, saboda na farko da za ta haihu ta ban ma 'ya'yanta abin magana, kuma in ta mutu auren ta mutu a wulakance. Kuma duk wani mai daraja bai so ya liƙa kanta da shi, ko da kuna da dangantaka. Baka fata ka gwada tsohuwar karuwa ka ce uwa ku ɗaya uban ku ɗaya.
Ko Allah.
Ba wani kuma uba da zai yi alfahari ya ce ai alhamdulillah zaka ɗiya ta karuwa ce tana wuri kaza ɗakin ta nan yake. Duk wani mutumin kirki ba zai riƙa alakanta kanshi da ke ba. Babu girma, babu mutunci, babu kima. Saboda haka wannan lalacewa ce, ba a cin nasara da abin. Ko gani kika yi a rayuwa kila daidai lokacin shekarunki, shekarun nan naki da kyan da Allah ya maki sai ya zama kina amfani da wannan, kawai gani kike kin more. To wallahi tallahi waɗannan duk da suke biye maki kuna wannan lalacewa, namiji shu'umi ne kake biye mashi.
Ƙwarai ku.
Dan namiji sai ya tsuhar da mata biyu, uku, huɗu yana nan garau da shi.
Wallahi sai yayi da ɗiyarta.
Ƙwarai kuwa. Saboda da an daina yayinki kwata-kwata, to ana nan kuma wasu sabbin jini za a kawo kekin kwana biyu. Cikin biyu ko dai ki je ki kama tuwo tuwo ko ki sai da taba. Ko ki shago ki riƙa sai da garin kwaki, kin dai samu wani abu ki yi. Amma wannan harkokin su riƙe ki, a'a, kin kwana biyu.
Ko ta girma ta yi wurin kwana.
Yawwa, ko ta wurin kwana shikenan ta riƙa kai wasu. Amma dai dole za a daina wannan huɗu da ke sam. Wanda kika san kina zuwa wurin shi da kin isa daidai wurin, to in yan mata suka zo na kirki sai ya ce miki to ki ta muna da shawara, akwai mitin da za mu. Saboda ke ba yayin ki ake ba, lokacin ki ya wuce. Saboda haka da gidan miji kika zauna kuma kina girma, ƴaƴanki su kuma za su rungume ki cikin mutunci da daraja. Mijin nan ko rasuwa ya baki da waɗannan ƴaƴan su za su riƙe ki. Gidaje da dama mai gidan ya rasu, ƴaƴan su suke riƙe matan.
Ƙwarai ku.
Saboda haka ke baiwa Allah, ki daina karuwanci, yi haƙuri ki je ki riƙe aure. Ba za ki je ki wahala kan aure, ki bautu gidan aure, ki ma miji biyayya, ki yi abin da Allah ya sa ki, ki haifi ƴaƴa, a cewa wannan abin kin wulakance, wallahi ba za a yi haka ba.
Gaskiya ne.
Allah zai taimake ki, saboda ita mace Allah ya